Idan mutum yana cikin yin sallah kawai sai ya fasa, ya yanke niyyar sallar, yana cikin yin sallah, fi asna'i salati, ko taraddada ko yayi shakka, batalat, sallah ta baci. Saboda istidamatun niyya sharɗun li sihhati salah. Dawwaman niyya tun daga farkon magaribarka har zuwa assalamu alaikum ɗin magaribarka, dole ne a ranka ka ji cewa yanzu fa magariba kake yi. Da zarar kana cikin yin ta sai ka fasa, ka ce kai yanzu ba ma magariba za ka yi ba, la'asar za ka yi, kai yanzu ba ma magariba ba, isha za ka yi, baɗala, sallah ta lalace. Saboda ba a samu me ba, istidamatun niyya. Kamar in ka lura, ka shiga da wata niyya, ka ƙare da me? Da wata niyya. To canja wannan niyyan ya lalata sallar. Abinda suke cewa istidamatun niyya sharɗun lisihati sala, dawwaman niyya, niyyarka ta zama da'ima tun daga farkon ibadarka har zuwa ƙarshe, wannan sharaɗi ne na cikin sallarka. Ko kuma kai taraddudi, ka wai ni yanzu magariba nake nema ko isha, kana ta taraddudi, a ina, ta lalace, badalat. Ina fata ana fahimta. Ko kuma kayi taraddudin ko in fasa sallan nan ne, kawai kana cikin sai ka ce ko dai in fasa ne. To wannan cewa ko in fasa ne khilaful azmi ne, ya saba wa azama. A ko ka fasa kenan ma baka niyya ba, sallah ta baci. Haka shakka, duk wanda yana cikin sallah sai ya shakka akan niyya, ista'anafaha, kawai ya sake sabuwa. Ba kana shakka ba, Allahu akbar, ka sake. Wannan duk dai mun yi bayani a satin da ya gabata akan a shakka kala nawa ce, ya za a yi da sauransu. Mun faɗi maganar Shekul Islam Ibn Taimiyya cewa haramun ne mutum ya fita daga cikin sallarsa saboda yana shakka akan niyya. Shi Shekul Islam Ibn Taimiyya ya tafi akan cewa tun da ka zo ka kabbara ka fara magariba, ai ka yi niyya. To yanzu sai ka zo kai shakka, shakka garanti ne ko kuma shakka ne? Ha? Kun gane tambayar ta? Shakka tabbas ne ko kokwanto ne? To lokacin da ya kabbara sallar magariba zai Allahu akbar, a wannan lokacin yana da tabbas ko bai da shi? Yana tabbas. Yawwa, kenan yana da yaƙini. Tunda dai dole ya fara magariban nan, duk tsiya dai yayi me? Yayi niyya ko? To yana cikin yin sallah yayi raka'a ta biyu, kawai sai shakka ta zo masa, kai wai niyyar magariba ne ko niyyar isha'i ne ko la'asar ne? Shakka ta shigo masa. To yanzu anan mun samu cin karan abu guda biyu, ga niyyar farko, ga kuma me, ga wata niyyar tana raba ma hankali. Ku yi haƙuri, rayuwa tana iya sa haka ya faru fa. Wallahi ɗimuwar da muke ciki yanzu, matsaloli da damuwoyin da muke ciki yanzu, wallahi ba mamaki kana cikin sallar wallahi ka gigita ka kasa gane wace sallah ma kai. To shi Shekul Islam Ibn Taymiyya dalilinsa ya ce akwai ka'ida da ake da ita cewa al-yaqinu la yazulu bi-shakk. Duk na yi bayanin wannan karatun a baya, amma dan saboda an dan tafi hutu kaɗan, mu yi refreshing memories namu. Ya ce ku riƙe wannan a ka'ida a shari'a, za ta taimake ku a cikin duk ibada. Duk lokacin da kana da garanti kai wani abu, sai kuma bayan wannan garantin da kai wani abu sai wasuwasi ya zo maka, ya ce to al-yaqinu la yazulu bi shakk. Da farko garanti kayi niyyar yin magariba, wannan yaƙini ne. To sai kuma shedan ya zo ya kawo maka shakka daga baya. A ƙa'ida a shari'a shakka ba ta da ƙarfin yaƙini.
Ba ta da ƙarfin yaƙini, don haka shakka ba ta isa ta kori yaƙini ba. Ibn Taymiyya ya ce wannan magana yana raddi ne akan wannan abin da mai littafi ya faɗa, wa iza shakka fiha ista'anafaha. Shi bai yadda da wannan hukuncin ba na fikihu, da kayi shakka ka sake. Ya ce to lokacin da ya kabbara sallah hauka yake yi? Ai dole ya yi niyya ko? To yanzu wannan shakkar da ta zo masa ba garanti ba ne. To wannan shakka ba ta koran garanti. Al-yaqinu la yazulu bi shakk. Barin da buga muku misali. Tabbas yanzu da zaka shigo magarba da alwalaka ko haka ne? Kana cikin sallah, liman yayi tahiya kafin ya shiga raka'a ta biyu, aya ta uku, kawai sai wani shedani ya zo yana cewa kai ka fa yi tusa, kai alwalaka fa ta kare, kai kamar fa baka da alwala. Ah, kaga me shakka ta zo. To yanzu muna da matsala biyu. Garanti kayi mai alwala ko? To yanzu wannan maganar da ta zo ita tabbas ce? To yaya shakka zai kori tabbas? Al-yaqinu la yazulu bi shakk. Daka menene zai kori wannan yaqinin? Wani yaqini dan uwansa. Sai ka gaya wa shaidan ka ce eh, alwala ta karye. To da wani dalili? Duk a cikin sallar. Wari ni ban ji wari ba, ƙara ban ji ba, to me ya karya mun alwalata? Ai na ji alamar motsi haka kamar wani abu ya dan fito. To ai ni ban ji ba, ni fa nayi abun kuma ban ji ba. Motsi baya karya alwala. Malamai suka ce akwai shaidanin da yake musamman muwakkalun ne, shaidani malam, sai ka kabbara sallah sai ya zo ya samu duburarka, sai dan ja gashi haka, ya dan fuski duburar, sai ka ji dan alamar motsi kawai, sai ka ce alwalarka ta warware, sai ka tafi da bacin rai. Duk wanda yake cikin sallar farilla ya fita ya je dan ya jaddado alwala, a cikin bacin rai yake tafi, ya dawo. Ka Ibn Taymiyyah kana da alwalarka tana nan, sallarka tana nan, karka yadda ka abin nan. Shi yasa kuma annabi ne ya faɗa, yace ɗayan ku idan yana sallah, fala yakhrujanna min as-salati, kar ya kuskure ya fita daga sallar da yake yi, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hatta yasma'a sautan aw yajida riha, sai ya ji ƙara. Kamar ya sai ya ji ƙara ko ya ji wari. Jama'a, annabi ne ya faɗa fa, in kana sallah kakka fita daga sallar da kake yi sai ka ji ƙara, sai ka ji ƙarar tusa ko sai ka ji wari. Duk abin da za ka ji bai karya maka alwala ba. Kenan yana nuna maka yaƙinin ka na kana da alwala, kakka fita sai ka samu wani yaƙinin da zai tabbata alwalarka ta warware.